وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر. قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون. وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع. قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. An uwa masu albarka waɗanda suke sauraron mu da kuma kallon mu daidai wannan lokaci, muna yi ma Allah subhanahu ta'ala godiya da ya haɗa mu a cikin wannan lokacin da muke tunatar da juna dangane da abubuwan da suka shafi ibada, ko muke abubuwan da suka shafi ibadodin da suka zamanto wajibi ne ga musulmi ya san hukumce-hukumcensu, wanda wannan mai littafi mai magana akan sanin ibada a cikin sauƙi da muke karantawa ba don komai ba dai san mu san ibadun da muke yi a cikin sauƙi ba tare da bauta ma Allah subhanahu ta'ala a cikin jahilci da rashin sani ba. Wanda alhamdulillahi mun fara bayanai ko mun yi bayanai akan abubuwan da suka shafi tsalki da kuma sallah da sauransu, wanda duk kusan dai matsaloli masu mahimmanci wanda ya kamata musulmi ya zamanto ya san su don bauta ma Allah subhanahu ta'ala a cikin ilimi da basira ba tare da jahilci da rashin sani ba, mun yi bayanin su a gwargwadon kwatamce a cikin takaitawa. Wanda alhamdulillah yanzu malam ya fara mana bayani ɗaya daga cikin kuma rukunan nan na musulunci guda biyar. Kamar yadda muka fara bayani akan rukuni na biyu shine sallah, da kuma kafin sallah yadda ake gyara sallah na tsalki da abin da ya kama da haka kafin sallah. Yanzu malam ya fara mana bayani akan rukuni na biyu shine zakka. Idan an ce zakka, kamar yadda malam ya gaya mana cewa yana ɗaya daga cikin rukunai musulunci wanda kun kusan kowane musulmi ya san su. Zakka kuma an ce zakka mun san cewa farilla ce, wajibi ce ga kowane musulmi, sannan yana ɗaya daga cikin rukunan musulunci. Kenan sallar da muka yi bayani a kai, ita sallah ba kowa ne zai ci shi ba zai yi sallah ba. Sallah kowa ne, duk musulmi ya zamanto wajibinsa ne, dolensa ne ya yi sallah. Amma ita zakka za a ce duk musulmi sai ya ba da zakka? A'a, daga cikin musulmai akwai wa'anda idan sun cika wasu sharuɗa ko sun samu wani nau'uka na wasu na arziki ko dukiya, a wannan lokacin idan sun cika wannan sharuɗa za ce to ko hukuncin zakka ya hau samanku. Hukuncin zakka ya hau samanku. Kenan mu san cewa zakka abu na farko wajibi ne, ko mu ce farilla ne ga kowane musulmi. Domin Allah subhanahu wa ta'ala da ya gaya mana a cikin suratul baqara yake cewa aqimus salata, sai ce me? Wa atu zakat. Kenan bayan ka gama sani hukumce hukumcen sallah da abin da ke da alaka da hukumce hukumcen sallah, to yana da kyau ka san meye hukumce hukumcen zakka. Wanda abin haushi, abin takaici da tausayi da kuma me ma zaka faɗa, zaka samu da yawa daga cikin musulmai masu hali bai san wani hukumce hukumce na zakka ba. Wani zakkan ma bai damu da fitar da ita ba. Wani bai ma san wani abu sunan shi wai zakka ana fitarwa ba. Wani gani ya kai wai in ya fidda zakka a dukiyansa a wannan lokacin dukiyarsa duka zai wata hasara ta duniya za ta kama shi. Wanda yana daga cikin hikimar wajabta zakka shine malama ke ce tanmiyatul mal, shine haɓakar da dukiya, dukiyarka za ta ƙara samun haɓaka. Amma don saboda ba a sani ba da jahilci da abin da ya kama da haka, mutum sai ya ga cewa in ya ba da zakka ai dukiyarsa kawai za ta rinka karewa. To abu na farko dai mu san cewa yin zakkan nan ko fitar da zakka na ɗaya daga cikin gimshikai na addinin musulunci guda biyar, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cikin wani hadisi cewa buniyal islamu ala khamsin, shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, sai ce wa iqamus salat wa ita'iz zakat wa sawm Ramadan wa hajjul bait. Kenan wa ita'iz zakat, Dole ne ya kamata da ka yi imani da sallah, ka yi imani da azumi da hajji, da kuma cewa babu wani abin bauta da gaskiya sai Allah, Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzonsa ne da ya aiko su ga baki ɗaya ga al'umma. To kare da kuma cewa zakka wajibi ce. Domin lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aiki Mu'az bin Jabal, ya aike shi a Yaman, sai ya ce mishi me? Ud'uhum ila shahadati an la ilaha illallah wa anni rasulullah, fa inhum ata'uka lidhalika fa'a'limuhum anna Allah iftarada alaihim khamsu salawatin fi kulli yawmin wa layla, fa inhum ata'uka bidhalik, sai ki fa'alimuhum anna Allah iftarada alaihim sadaqa fi amwalihim tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ala fuqara'ihim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ya aiki Mu'az bin Jabal a Yaman, lokacin da mutane da yawa daga cikin kabilu sun musulunta, sun shiga cikin addinin musulunci, sai ce to ka je ka gaya musu cewa ka kira su zuwa ga shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Kuma yanzu Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ce musu su tabbata cewa kuma ni Annabi Muhammad ya ce manzo ne daga Allah aikakke zuwa a gare su baki ɗaya. Yake idan suka maka biyayya dangane da haka, kenan har abin da zaka fara musu magana, ka fara kiran su zuwa ga wannan kalimar. Idan suka yi imani da kai, suka daidai da wannan kalimar da kuma suka aiki da shi, yake to ka ce musu ha Allah subhanahu ta'ala ya wajabta musu salloli guda biyar a ini. Salloli guda biyar, wanda wannan sallolin su ne a zuhur da la'asar da magariba da isha'i da asuba. Yake idan suka maka biyayya dangane da haka, to ka sanar da su cewa bayan sallah, ku ji, bayan sallah sai ke to ka sanar da su cewa Allah subhanahu ta'ala akwai wani sadaka da ya wajabta a cikin dukiyoyinsu, wanda wannan sadaka ana karɓarsa ne kawai ga masu kuɗinsu. Bai ce ana karɓar su ne gare su baki ɗaya, sai ke a to khadhu min aghniyaihim, wannan sadaka za a karɓe ta ne ga masu dukiya daga cikinsu, wa turaddu ala fuqara'ihim, sai a ba marasa galihu, talakawa daga cikinsu. Kenan wannan dalili shi ke nuna cewa shi zakka ko ita zakka ana karɓanta ne daga masu kuɗi daga cikin musulmai. Kai talaka da baka da ma abin da zaka ci, ko kana da abin da zaka ci amma kuɗin naka bai kai zakka ba, ba za a ce zakka ta zamanto wajibi a kanka ba. Kenan zakka ba za ta zamanto wajibi a kanka har sai ka cika sharuɗin zakka da lokacin da za su wajaba a kanka da za mu faɗa a nan gaba. Kenan wannan shine abin da ya danganci hukuncin zakka da kuma matsayin zakka a addinin musulunci. Ta me hukunci wanda ya ƙi da zakka, fitar da zakka? Yake ni ban taɓa reza cewa zakka wajibi ne. To wanda ya faɗi haka ba zai hita daga cikin mutane kala biyu ba. In ma ya zamanto ya faɗi haka ne don saboda ya jahilci wannan abun, ko sabon shiga ne a cikin musulunci bai san hukuncin zakka ba, ko ya zamanto a'a ya san hukuncin zakka sannan kun ba sabon shiga ba ne, kun ba cikin jahilci ya faɗi haka. To idan ya zamanto mutum ya faɗi haka cikin jahilci, to shin za a ce mu wannan mutum ya kafirta? Shine malai ce wannan ba zai taɓa kafirta ba, domin yana da uzurin jahilcin da yake da ita, bai sani ba. Shi bai san hukuncin zakka ba, sannan kun bai san addini sosai ba, shigowa ne, sabon shigowa. Aka kame zakka, ce ka ni fa ba zare da ko wani abu sunan shi zakka, ku ce dan na shiga musulunci za ku karɓi kuɗi na, ku ce za a ba wasu talaka, ban fare da wannan. Dan yana jahilcin haka ne, ko dan saboda sabon shiga, wannan za a sanar da shi, a ganar da shi. Ba za a ce tunda ya faɗi haka a to ku share shi kawai sai wata shekara mu zo, a'a, a ganar da shi ya fahimta, kuma a karɓi dukiyar nan a gare shi. Me abin da zai samu falalan shine kawai ba za a ce mishi kahiri ba, tunda yana cikin rashin sani ne da jahilci ya faɗi haka. Amma idan zai zamanto wanda ya zamanto musulmi ne, ko yana ƙasashen musulmi wanda ba za a iya ce ya jahilci wannan abun ba, wanda jahilta wannan hukuncin zakka ko zakka ba za a iya ce wannan mutum ya jahilce shi bai yiwa, tunda ko da yaushe yana cikin musulmai, ƙasar musulmai yana yawo, ya san komai da komai. Ya zo ya ce ai shi fa bai yarda zakka wajibi ba ce. To sai a ce kai ho malam, magana ga da ka hodi ka ho ridda. Ka san meye ridda? Shine ka ho hita musulunci. Faɗin haka ya sa ka hita musulunci. Ya kamata ka tuba zuwa ga Allah subhanahu ta'ala, ka dawo ka shigo musulunci. Za mu baka kwana 3 ka tuba. Idan bai tuba wannan kwana 3 ba, ya halitta kawai A kashe shi. In ana shari'ar musulunci kenan. Ga wanda ya san hukunci zakkan, ya san wajibi ne, kuma musulmi yake shi fa bai raida ba wai zakka wajibi ba ce, babu wani abu wai sunan shi rukuni daga cikin rukunan addini wai sunan shi zakka, to wannan shine hukuncinsa. Shine malai ce tayyib, wannan dangane da wanda ya ƙi raida da zakkan ne, ko ya ce shi bai raida da zakka kwata-kwata ba, gashi dan yana da fama da jahilci ko sabon shiga musulunci ne, ko musulmi ne ya san komai, me hukuncinsa mun faɗa. To akwai wanda zai ce shi ba zai bayar da zakka ba, to shi kuma me hukuncinsa? Ya ce shi ba zai ba da zakka don saboda rewa, kawai yana da rowa, ya ce shi ba zai ba da zakka ba. Ya ce shi wallahi ya san zakka wajibi ba ce, zakka wajibi ce kuma dole ne dukiyarsa, amma shi fa gaskiya yana ga shi fa gaskiya bai shirya ma ba da zakkan nan ba. To wannan mutum mala ya ce ya san ce abu ya kamata ya sani, ya san ce yana cikin haɗari ƙwarai, domin faɗan haka yana gadar masa da fushin Allah subhanahu wa ta'ala, sannan yin haka kuma babban zunubi ne. Amma wannan abun ba zai fidda shi cikin musulunci ba. Musulmi ne, ya san wajabcin zakka, ya san komai, sai ce ni ba zan ba da ba ne kawai, amma wallahi na san zakka ya kamata na ba da a dukiyata, amma ni gaskiya ban shirya ma ba da zakka ba. To ba za a ce mishi ya kafirta ba, domin zakka yana ɗaya daga cikin rukunan musulunci. Sannan kuma dan me ba za a ce ba zai kafirta ba? Shine malai kawo mana dalili a nan. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisi da yake kawo mana labarin waɗanda suka zamanto sun hana zakka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce anna mani az-zakati adh-dhahabi wal fiddati yu'adhabu biha fi nari jahannama thumma yara sabilahu ila an-nari ila al-jannati aw an-nar. Yake waɗanda suka hana zakka a ranar tashin kiyama za a azabtar da su da wutan jahannama. Bayan an gama azabtar da su, sannan sai a gwada musu wurarensu na aljanna ko na wuta. Shine malama suka ce to cewa na aljanna ko na wuta shi ke nuna cewa bai kahirta ba, domin ya kahirta kwata-kwata ba za a ce za a nuna masa wurinsa na aljanna ba. Da fata an gane, da ya kafirta kwata-kwata ba za a ce za a nuna masa wurinsa na aljanna ko na wuta. Kenan cewa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi za a gwada mai wurinsa na aljanna ko na wuta shi ke nuna cewa kenan bai kafirta ba. Dangane da haka ba za a ce mishi ya kafirta, sai dai kawai za a yi masa wa'azi ne a ce ya bayar da wannan dukiya da ya zamanto wajibi a kansa. Sannan kuma idan ya kiya, a karɓi wannan kuɗi a gare shi da ƙarfi, za a hidda zakka, a je dukiyar nasa, a je bankin nasa, ko a je a ina, idan ana hukuncin shari'a muke magana, za a je dukiyar nan nasa da zauna a zauna a kilga a fidda zakkan haƙƙin Allah, sannan a yi mai ta'ziri, shine a ladabtar da shi. Wannan ladabtarwa alƙalin shi zai san wanda irin ladabtarwa za a yi mishi, ba wai kawai za a karɓi dukiyarsa ne, za a ladabtar da shi. Idan kuma aka je wurin karɓan dukiyar nashi da ƙarfi yake ba da wannan dukiya nashi, to idan ya yaƙi mutane yake a yaƙe shi. Addini ya halatta cewa wannan mutum a yaƙe shi, tunda ya ƙi ya bayar, to za a yaƙe shi har lokacin da zai bayar. Domin Allah subhanahu ta'ala yake cewa fa in tabu wa aqamu salata wa atau zakata fa khallu sabilahum. Dan suka tuba, suka sayar da sallah, suka bayar da zakka, Allah ke to sai ku bar su, ba sai kun yaƙe su ba. To kenan wanga ke nuna cewa idan ya kiya ba, kenan idan ya ki ba da wannan dukiya, dole zai zamanto za a yaƙe su har sai lokacin da zai ba da wannan dukiya da ta zamanto wajibi a kansa. Kenan wannan shine hukunci guda biyu na wanda ya ƙi raida da ma zakkar, da wanda kuma ya raida da zakkan yake ba zai bayar da dan saboda rowa. Wanda ya ƙi raida da zakka, in ma ya zamanto jahilci yake fama da shi ko sabon shiga musulunci, ba zai kafirta ba, a yi mai wa'azi ya gane kuma ya ba da zakka. Amma shi wanda ya zamanto musulmi yake bai raida da zakka, ya san kuma wajibi ce, yake bai raida da wajibi ba ce zakka, bai raida ba, to wannan ya zamanto ya kafirta. Za a bashi kwana da uku ya tuba, idan bai tuba kuma ya zamanto a kashe shi a hukunci na musulunci. To wanda ya zamanto shi yana da dukiya yake ni ho ina da ita, na san kuma zakka ta waje ba, kawai ba zan bayar ba ne. To wannan ya san cewa yin haka babban zunubi ne kuma yana tare da fushin Allah. Sannan kuma bancin haka dole ne za a karɓi wannan dukiya a gare shi, ya so ko bai so, da ƙarfin iko. Idan an karɓe shi da ƙarfin iko kuma a yi mishi ladabtarwa ta addini, wanda alƙali zai ga a wannan lokaci wani irin ladabtarwa ya dace da shi. Wannan shine dangane da abin da ya shafi zakka da wanda ya ƙi ba da da wanda ya ƙi raida da shi.
Ta wani dukiyoyi ne daga cikin dukiyoyi da za a ce wa'annan dukiya zakka ta wajaba a kansu? Shin duk abin da ya zama to kake da shi ne za a ce zakka ya zama to wajibi a kan shi? To akwai wani kala dukiya guda biyar ko kaloli na dukiya guda biyar wanda addini musulunci ce duk wanda ke da wannan, in kuma ya kai ya cika sharuɗan zakka, za a karɓi zakka ga wannan mutum. Abu na farko shine zamanto bahimatul an'am, dabbobi, namu dabbobi ko mu ce awaki. Shine malai yake abin da ake nufi da bahimatul an'am, raƙumma da shanu da raguna, wanda cikin raguna awaki za su shiga daga ciki. To wa'annan su ne bahimatul an'am. Wannan duk wanda ya zama ya mallaki wa'annan, idan sun kai adadin ba da zakka, dole su ba da zakkan shi. Wanda za mu zo mu yi magana kowane daga cikinsu wani lokaci ne zakka yake wajaba a cikin wanda yake da raƙuma. Daga raƙumi nawa ne zakka yake wajaba? Daga kuma saniya nawa ne idan kake da ita zakka ya zama to wajibi a kanka? Dabbobi, awaki, raguna da kuma abin da sauransu, wani lokaci ne idan kake da su zakka za ta zama to wajibi a kanka? Ko adadi nawa ne zakka za ta fara wajaba a kansu? Wannan za mu zo mu yi bayani a kansu idan Allah ya da. Daga cikin abubuwan da wajibi ne a fitar da zakka ko zakka take wajaba a kansu shine dukiya. Idan kana da dukiya, dukiya in ma ya zama to na zinariya ne ko na azurfa, to wannan zakka yana wajaba a kansu in sun kai sharuɗan da kuma sun cika sharuɗan da zakka yake wajabta a kansu. Abu na uku shine wanda yake da kayan kasuwanci, kowane irin kaya ne, in dai kaya ne kake saye da sayarwa na kasuwanci, to su ma zakka za ta wajaba a kansu. Kayan da kake kasuwanci da su, su ma zakka za ta zamanto wajibi ne akan wannan dukiya. Abu na huɗu shine kayan marmari da kayan itatuwa, to su ma zakka yana wajabta a kansu. Yaushe yake wajabta a kansu? Nawa zakkan zai ta zamanto? Za mu bayani a kansu. Abinda muke so yanzu kawai zakkan da mi da mi zakka yake wajaba a kansu. Abu na biyar shine kayan da ake fitarwa na ƙasa, na ma'adinan ƙasa, ma'adinan da ake fitarwa a ƙasa, to wa'annan su ma akwai zakkan da ke wajaba a kansu. Kenan abu na farko shine dabbobi, raƙumma da shanu da kuma awaki. Abu na biyu shine azurfa da zinariya, shine dukiya. Mutum ya zama yana da dukiya kenan, tunda yanzu shine ake abin ga su ne dukiya, kuɗaɗen yanzu su ne maimakon azurfa da zinariya. Idan kuma azurfa da zinariya yake gare ka, duka dai zakkan za ta zamanto wajibi a kanka. Abu na uku shine zamanto kana da kayan kasuwanci da kake kasuwanci da su. To duk wanda ke da kayan kasuwanci, ko azurfa da zinariya ko dabbobi, za a ce zakka wajaba, akwai adadin da zakka yake wajaba a kai, za mu yi bayani a kan shi. Abu na huɗu shine zamanto kayan itatuwa da kayan marmari, su ma zakka yana wajaba a kansu. Abu na biyar na ƙarshe shine ma'adanan da ake fitarwa daga ƙasa, su ma zakka tana wajaba akan wa'annan abubuwa. Dangane da haka mala ya fara mana bayani, kuma bayan mun ji wa'annan, kafin mu zo mu bayani akan kowane nau'i da kowane adadi nawa ne zakka yake wajaba akan shi idan ya kai adadi kaza, sai fara yi mana bayani akan wane ne za a ce zakka ta zamanto wajibi akan shi, ko sharuɗan wajabcin zakka. Yanzu mun ji abubuwan da zakka ya zamanto wajibi a kansu, idan kana da su dole ka fidda zakka. To kai matsayinka na musulmi, yaushe za a iya ce wajibi ne ka fidda zakka? Matsayinka na musulmi da aka ce zakka wajibi ne a kanka, to wani lokaci ne za a ce kai fa zakka wajibi ne a kanka ka fidda shi? Ko dukkanin musulmi ne za a ce su fidda zakka? A'a, akwai wa'anda idan suka cika wa'anga sharuɗa, to wajibi ne su fidda zakka. Zakkan da suke da shi ma ya zama to dabbobi suke da shi, ko azurfa da zinariya, ko kayan kasuwanci ne, ko kayan marmaru ne da itatuwa, ko ya zama to ma'adinai. Amma in dai ya cika wannan zakka, to bayan ya cika wannan sharuɗa, to sai ya diba me yake gare shi na dukiya, sai ya fidda zakkan shi. Kenan abu na farko, wajibi na farko, ko mu ce sharuɗan da ke sa zakka ya zamanto wajibi ga mutum na farko shine mutum ya zamanto musulmi. Malai ce mutum ya zamanto musulmi, domin zakka ba ta wajaba ga kafiri, domin ibada ce da ake neman kusanta da reda zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Shi kuma kafiri Allah subhanahu wata'ala baya karɓan ibada da gare shi har sai ya musulunta. Kenan na farko, idan ka zamanto musulmi, farkon sharaɗin wajabcin zakka ya kama ka. Ta bayan ka zamanto musulmi, Me sharaɗi na biyu? Shine zamanto hurriya, ya zamanto ɗa ne ba bawa ba. Ya zamanto wannan mutum ɗa ne ba bawa ba. Kenan shi bawa zakka ba za ta zamanto wajibi a kansa. Saboda me? Saboda dukiyarsa, ai karan kansa ma da shi da dukiyarsa duk mulki ne na mai, mulki ne na zamanto abin ga wanda ya zamanto shugaban shi. Bawa da zai je yana kasuwanci, kayan da ya samu da ya sayarwa da kuɗin da ya samu, har shi karan kanshi ma ya zamanto mulki ne ga wanda ya zamanto shugaban shi. Kenan shi ba zai fi da zakka ba, domin shi baya da ikon kansa. Saboda haka wannan shine sharaɗi na biyu. Sharaɗi na uku, ya zamanto mutum yana da kuɗin da ya kai fidda zakka. Kana da dukiyan da ya kai fidda zakka. Wannan dukiya kowane iri ne dai, in dai ya kai fidda zakka, dole ka fidda zakkan dukiyar nan. Sawa'un dabbobi ne, ko kuɗaɗe ne na zinariya da azurfa, ko kuɗaɗe ne irin haka na takarda na zamani, ko a'a kayan kasuwanci ne ke gare ka, duk duniya ake maka kasuwanci, ko a garinku, ko a unguwanku, ko a shagonku, ko kana da amfani da aikin gona ne na kayan itatuwa da kayan marmari, to shi ma wa'annan akwai adadin da idan su kai, to su ma akwai yadda ake fidda zakkansu. Sannan kuma ko ya zamanto ka je ka samu wasu kaya ma'adinai a ƙasa ka fitar da su, to gashi na in dai ka zamanto musulmi ɗaya ne kuma ka mallaki wannan dukiyar, to dole ka fidda zakkan shi. Sharaɗi na huɗu na ƙarshe shine zamanto wannan dukiya ya yi shekara ɗaya. Ya zamanto dukiyar nan ya shekare shekara ɗaya. To abin da ake nufi dukiyar nan ya shekare shekara ɗaya, shi wannan ba dukkanin abubuwan da muka ce zakka ya waje ba a kansu ya shafa ba, inda ma ya shafi dabbobi ne da kuma kuɗaɗe na azurfa da zinariya da kuma kayan kasuwanci. To su ne ake ce wa'annan abubuwa guda uku. Idan kana da dabbobi ko kana da kuɗaɗe, in ma ya zama to kuɗaɗe ne na takarda ko kuɗaɗe ne na zinariya da azurfa kake da su aje, ko ya zamanto a'a kana da kayan kasuwanci ne, to wa'annan abubuwa guda uku to su ne za a ce idan sun shekare dole ya kamata su shekare. Idan sun shekare kuma wannan adadin da ake so na wanda zakka yake wajaba a kansu, wannan adadin na nan bai ragu ba, to wannan lokacin zakka zai wajaba a kan shi. Amma idan ya zamanto kayan itatuwa ne ko ya zamanto ma'adinai ne da kake fidda da ƙasa, to wannan ba sai sun shekare ba, domin Allah subhanahu wataala ya ce wa atu haqqahu yawma hasadi, ku ba da hakin wannan zakkan wannan dukiyoyin daga ranar da kuka girbi wannan dukiya, daga ranar da ka samu wannan dukiyar zaka ba da haƙƙin shi. Kenan wannan sharaɗi na biyar, na hudun ga baya da alaka da dukkanin nau'uka da zakka ya wajaba a kansu. Muka ce zakka ya wajaba ne ga dabbobi da kuma dukiya da kayan kasuwanci da kuma kayan itatuwa da marmari da kuma ma'adinai. Kenan yaushe za a ce zakka sai ka fidda shi, sai ka yi shekara ɗaya za ka fidda wannan zakka? Shine idan ya zamanto dabbobi ne a gare ka ko dukiya ko kayan kasuwanci. Amma in dai zamanto aikin gona kake yi, to kana kare wannan aikin gonar naka, idan aka lissafa aka ga wannan dukiyar naka ya kai lalle dukiyar fidda zakka yadda addini ya gindanya, to za ka fidda zakka nan take. Ba za ka ce a zan aje wannan kayana sai sun yi shekara ɗaya, a'a, nan da nan za ka fidda zakka. Wa atu haqqahu yawma hasadihi. Haka idan ya zamanto ma'adinai ne ka samu, to su ma wannan lokacin da ka same su za ka fidda zakkan. Nawa ake fiddawa daga cikin zakkan dabbobi? Ko mu ce nawa ne idan ya kai daga cikin dabbobi zakka za ta wajaba a gare su? Ko nawa ne idan ya kai daga cikin dukiya, ka mallaki dukiya sannan kuma dukiyar nan ya kai shekara ɗaya a gare ka, to nawa ne wannan dukiyar idan ya kai adadin nawa ne za a ce zakka ya wajaba a kan shi? Kayan kasuwancin da kake da su, su ma idan sun kai kamar nawa za a ce zakka za ta wajaba a kansu? Kayan itatuwa da kake da su, idan ka gama girban kayan itatuwa, to idan sun kai adadi nawa ne zakka yake wajaba a kansu? To shi ma kayan da kake samu na ma'adinai na ƙasa, idan ka same su, kayan tsintuwa na ma'adinai na ƙasa da ake fitarwa, to su ma idan sun kai kwatankwacin nawa zakka yake zamanto wajibi a kansu? To wa'annan duka abubuwa idan Allah ya da darasinmu na gaba za mu yi bayani dalla-dalla kowane ɗaya daga cikin wa'annan nau'uka yaushe zakka yake wajaba a kansu.
Wanda muna roƙo Allah subhanahu wataala ya datar da mu abubuwan da muka fada daidai, muna roƙo Allah subhanahu wataala ya ba mu ladan shi kuma ya ba mu ikon yin aiki da su. Kurakuran da muka yi da wanda muke, muna roƙo Allah subhanahu wataala ya gafarta mana da mu da ku baki ɗaya. A nan za mu dakata sai zuwa darasin mu na gaba. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع. قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون.